An san case da ya faru tsakanin Nasiru Buba, wanda ya zo shigar da ƙara hukumar Hisba, yana ƙara Auwalu Ɗanladi bisa zargin yana neman matarsa. Kuma yadda ƙa'idar Hisba take, idan mutum ya kawo complain, akan yi bincike. So ga takardarsa nan da ya rubuta wa hukumar Hisba, kuma yana tare da mu a wannan guri, cewa yana son hukumar Hisba ta bi masa haƙƙinsa na wannan mutum da yake zargi. Kuma Hisba ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta je gurin da ake zargin, kuma ta sami wannan mata ta zo a mota, shi ma yana mota, suna cikin wannan wato kango wanda aka same su a cikin wannan kango. Kuma 'yan Hisba suka yi yunƙurin su taho da ita. Ga shi abin da ta rubuta ma da kanta, ta fizgi mota har ta kaɗe mana 'yan Hisba guda biyar, an tattaka musu waya, a kuma dai a ƙarshe aka taho da ita. To bayan sun zo da shi Nasiru Buba da kuma shi Auwalu Ɗanladi da kuma ɓangare na su wakilan ita wannan mata tasa, suka zo suka nemi a ba da dama kafin a tafi kotu, ita Tasnim kenan, a yi sulhu. Hukumar Hisba ta ba da wannan dama a je a yi sulhu idan sulhu bai yi ba, don dama an san aikin Hisba shine a yi sulhu. Ganin cewa shi musamman ɓangaren Nasiru Buba akwai matarsa a ciki, akwai 'ya'yansa, akwai shi. To kuma ba kowa ne zai so a ce tarihin 'ya'yansa da iyalinsa ya tafi a haka ba. To amma kuma yau aka yi zaman sulhun nan, gashi mun zauna tun safe muna jiransa, kuma na yi waya da shi, ni da kaina na yi waya da shi yanzu tun ƙarfe 5, ya ce bai san da zaman ba, amma yana hanya. Muke ta jiransa, muke ta jiransa, gashi yanzu har ƙarfe 5:30 da minti 4 bai zo ba, kuma babu wanda ya zo a matsayin wakilinsa. To kuma gashi gobe ne zuwa kotu, kuma gashi bai dawo ba a matsayin mu wanda yake hannunmu muka ba da belinsa don a yi wannan sulhu da ɓangarorin da suka nema. To gashi ko bai zo ba, kuma bai turo wakilin da zai yi magana guda ɗaya ba. Daga lauya can ya zo, amma ya kasa samu ya yi magana da shi a waya ba. To shi yasa muke so mu sanar wa 'yan jarida da sauran al'umma cewa wannan mutum bai zo ba sakamakon an ba da shi a matsayin beli. Da haka hukumar Hisba yanzu tana neman sa ruwa a jallo. Wanda ya tsaya masa kuma ya beli shi ma muna neman sa. Wanda ya sa hannu, mai sunansa? Ahmad Ɗantata, da suka zo da shi. Muna neman su ruwa a jallo domin su zo mu gabatar da su zuwa ga kotu, tunda abin da aka nemi su yi bisi ba. Saboda haka daga yanzu a kowane lokaci za a ji bayanan Hisba. Dakaranmu za su ci gaba da sa ido a duk inda yake, za mu neme shi, kuma za mu kaddamar da shi zuwa ga kotu, kuma gobe ne za a yi zaman kotu insha Allah. Da haka muna fatan Allah ya kawo sauƙi. Shi yasa musulunci ya ce in baka yarda a yi sulhu ba, a tafi kotu. Kuma alhamdulillah, hukumar Hisba dama abin da yasa ta yi ta jan kafa saboda wannan. To kuma gashi sulhun yadda kuke gani, gashi ga lauyoyi a zaune, gashi mijin da abokansa da lauyoyinsa, ga ɓangaren su ma ita ma abin ɗin sun zo, amma kuma iya ita bata zo ba, babata bata zo ba, shi kuma bai zo ba, kuma sannan babu wani cikakken bayani. To wannan ne yasa muka ga ƙara mu sanar 'yan jarida a san halin da ake ciki. A wassalamu alaikum.
Mai girma kumanda.
Eh, bismillah, ɗaya biyu.
Mai girma kumanda, akwai mutane da yawa da suke zargin cewa akwai wasu mutane daga baya da suke, musamman daga gidan gwamnati, suna saka baki a cikin wannan case. Wani tabbaci za ka ba al'umma cewa za a bibi wannan case, za ku bibi wannan case tare kuma da tabbatar da cewa an yi adalci?
To an san hukumar Hisba dama da tsayawa kan abin da yake shine na daidai kuma na gaskiya. Batun wani yana bi wannan, duk mutumin da yake da hankali, yake da basira, ya san abin da yake yi, ya san darajar aure, ya san darajar 'ya'ya, ya san darajar mutunci, ba zai so a ce wannan abin ya faru ba. Amma in ya faru, ba wanda ya ji daɗin faruwarsa. A ce a zo ana zargin mace kuma mijinta da 'ya'ya tsakaninsu, da kuma wani mutum wanda yake ɗauke da mukami, da kuma wannan ita ma 'yar babban gida ce, shi ma ɗan babban gida ne, shi ma ɗan manyan mutane ne. A ce an yi wannan abu kuma ya shafi iyalai, ai ba wanda zai ji daɗin faruwarsa. Amma muna tabbatar muku ta ɓangaren Hisba, dama abin da za mu ba mu ne muke yin shari'a ba. Mu abin da muke Hisba, mutum ya mana complain, kuma Hisba ta yi aikinta. An mata complain, ta je ta kamo mai laifi, kuma aka zo aka ce ai sulhu, kuma Hisba ta ba da dama ai sulhu, saboda shi ma mijin ya yarda ai sulhu, shi ma ya yarda ai sulhu. Amma aka zo sulhu, wani daga ciki ya ɓata sulhu.
Ƙin yiwuwan sulhun ne sa aka tafi kotu. Kuma duk da haka muka ƙara ba da dama, saboda abu ne na family, a zo a ƙara yin sulhu, da kuma gashi ba su zo ba. To kaga ga yanzu gashi mijin kaga yana nan a zaune da komai da wakilansa, cewa sun yadda cewa tun da Hizba ta yi iyayenta ta sulhunta abin nan ya ƙiwa, to abin da ya tafi a tafi kotu. Da haka muna kira ga shi ya kawo kansa hukumar Hizba domin mu miƙa shi zuwa ga kotu kamar yadda doka ta tanada.
Daga ƙarshe, mai girma babban kwamanda, akwai sanarwa da ta fita daga shi wanda ake zargi ɗin nan kan cewa kamar ƙoƙari ake a mai ɓatanci na suna saboda siyasa. An sani cewa mafiya yawan lokuta abinda Hisba take bata wani abu sai da hujjoji a gabanta. Ba mu sani ba, wannan ikirari da shi wanda ake zargi yake na cewa ɓatanci ne, ku Hisba kuna da wata hujja ne da kun tabbata cewa an yi wannan laifi?
To, na farko dai muna da bidiyonsa da muka je muka same su tare da wannan mata a cikin kango. Kuma ga rubutun da ya sa aka yi sa hannu da sa hannunsa ya wa Hisba bayani. Sannan mijin ga bayaninsa, ita ma ga bayaninta, duk muna da shi a hannu. To kaga ashe Hisba tana da hujja, tana da dalili. Ta amma mu, kamar yadda na gaya maka, hukuma ce ta musulunci. Duk inda ta ga ƙofar sulhu za ta ce a fara yi. Mun so da ya zo yanzu duk ba za a magana 'yan jarida ba, amma tun da ya ƙi zuwa, kaga ɓangaren sa ne baya buƙatar sulhu. Tunda baya buƙatar sulhu, mijin da aka wa abin fa gashi fa a zaune fa tun safe yana nan gurin, ga lauyoyinsa a zaune. Haba, ka tausaya, a tausaya ban Allah nan.
Akan makalla, magana cewa gwamnati ta sa baki, da an sa baki da bai wannan taron ba.
Gwamnati ma ba ta sa baki ba, saboda aikin Hizba ba aiki ne da wani zai sa baki ba. Kun san dama dole an ce an kama kwamishinan wata jiha a wata jiha, ba zai hana gwamnan ya nemi bayani ba. Ko kai ne yanzu ɗanka ya tafi wani guri, za ka nemi bayani me ya faru. Amma da aka yi musu bayanin ga abin da ya faru, ai kaga shi kansa gwamnan na can ma ya dakatar da shi. To balle kuma wanda babu ruwansa, ba jam'iyyar su ɗaya ba, ba jihar su ɗaya ba, ba ƙarƙashin sa yake aiki ba.
Mai girma kwamandan Hisba, ya amsa laifinsa da aka kama shi, sannan kuma a zarge-zargen da aka fitar na farko da ake cewa ana zargin shi banda wannan laifin da ya yi, kamar akwai wasu gidaje da yake da su ko event center ne ko makamancin haka da ake abubuwan da ba su dace ba. Shin wani mataki hukumar Hisba za ta ɗauka akan haka, kuma ya amsa laifin shi?
Eh, to a rubutun da ya sa aka yi ya sa hannu, kaga wannan ai ba za mu faɗa 'yan jarida yanzu ba domin evidence ne na kotu. Amma ga rubutunsa, ga bidiyonsa, ga odiyonsa, kuma mijin nan ba fa yau aka fara ba, ya yi kusan wata yana tracking ɗinsu.